Allah sai ya nada Zaid ibn Haritha, yace an kashe shi, yace Ja'far, idan an kashe shi Abdullah ibn Rawaha. Da aka je wannan yaki duk guda uku aka kashe su, sai Khalid ya doki tuta. To manzo Allah yana Madina yana ba da labari, yace an kashe Zaidu, an kashe Ja'far, an kashe Abdullah ibn Rawaha. Yace akhadha ar-raya sayfun min suyufillah. Ya ɗauki wanda ya karɓi tuta takobi ne daga cikin takubban Allah. Kamar yadda ake cewa Khalid daga cikin baiwa da Allah ya masa bai taba jagorantar wani yaƙi ko a jahiliya ko a musulunci bai nasara ba. To shi yasa Musa ake shi yasa Sayyidina Umar dan gudun kar ma wasu mutane su samu wani itikadi a kansa, shi yasa ma aka ce ya canja shi Sayyidina Umar a zamaninsa. Duk yaƙin da ya jagoranta ana samun nasara. To kan abu mai zama kamar itikadi, in dai Khalid ne kawai shikenan an gama. Wannan wasu malamai suka ce yana daga cikin dalilin da Sayyidina Umar a zamaninsa ya cire shi daga da jagorancin yaki. Amma duk da haka ya zo ya rasu akan gado, ba shahada yi ba. To shine maza a ce saifun min suyufillah. Ko a yaƙin Uhudu da inda aka wa musulmi rauni, ai shine ya jagoranta. Da rumat da suka sauka daga dutse ne wanda manzo Allah ce kada su sauka, Khalid ne ya zaga ta baya ya jagoranci wannan aka zo aka haukan dutse. To kowa da irin baiwa da Allah ta'ala yake bashi, fadlullahi yu'tihi man yasha. Ko sahabban manzo Allah kowa da irin falala da Allah ta'ala ya bashi, annabawa ma haka, kowa da irin falala da Allah ta'ala ya bashi. Kowane annabi mu'jiza daban-daban Allah ya ba su. Saboda haka idan ka ga wani Allah ya bashi wani abu, to kada ka tada hankalinka. Dama wanda sunna ce ta Allah, ba lalle ba ne, ba ka'ida bace abinda mutane suka samu kai maka samu ba zai yiwu ba. In zaka tuna kai ma akwai abin da Allah ya baka wani bai samu ba, sai ka huce da wannan. Ka duba a cikin abubuwa da Allah ya maka, baiwa da Allah ya maka, akwai wanda ba samu wannan dan ba. To ka hankalinka ya tafi akan abin da wani samu kai baka samu ba, ka ta jin haushi, ka kare na abin da Allah ta'ala ya baka. To Ibn Abbas yake cewa mun shiga ni tare da manzon Allah, ni da Khalid, ala Maimuna, gurin Maimuna matar manzon Allah, Maimuna bintul Harith. A wata nuskar bayan wannan, bayan hadisin, Imam Tirmidhi ya kawo ko qala Abu Isa wa Maimuna bintul Harith zawjun Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya khalatu Khalid ibn al-Walid wa khalatu ibn Abbas. Tai wani ya ce ya kai Ibn Abbas da Khalid dan Walid suka shiga tare da manzon Allah gurin matar manzon Allah. To Khalid da Ibn Abbas duka Maimuna khalarsa ce. Ba wani hadisin ba Ibn Abbas fara bintu inta khalati Maimuna, na kawo wani a ɗakin khalata Maimuna, wani hadisi ya zo. To Khalid ma Maimuna khalarsa ce, ‘yar uwar mahaifiyarsa ce. Saboda haka khala a wata Maimuna tamkar uwa ce gawa na manzana ce, alkhalatu bi manzilati al'um. To shi ya samu kila Imamu Tirmidhi zai kawo, bayan ya kawo hadisin sai ya kawo kar wani ya zo ya ce ya aka yi Khalid da Ibn Abbas tare da manzan Allah suka shiga gurin matar manzan Allah, sai ce a'a, kar ka samu damuwa, wa Maimunatu bintul Harith zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya khalatu Khalid ibn Walid wa khalatu Ibn Abbas. Wajen ummahatuhum wajen ai haramcin aurensu, amma wajen ai bai kamata a kalle su ba, ko gane ba? Yawa, bayan ayatul hijab dole za su ihtija hijabi. Na'am, faja'atna bi ina'in, sai ta kawo mana kwano min labani wanda akwai madara a ciki. Fashariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sha. Wa ana ala yaminihi, ni ina dama da shi, wa Khalidun, Khalid kuma an shimalihi, Yana hagu da shi. Yace ala yamini, sai ya ce an shimali. Me yasa bai ce wa ala shimalihi ba? Duk ma'anar su ɗaya ne, amma tafannun ne, tafannun. Bai kun kar ka amfani da kalma ɗaya ka kawo kalmomi daban-daban, amma duk suna ɗauke da ma'ana ɗaya. Wannan yana nuna cewa ka iya harshen, ka kore a harshen, amma ka yi magana guda 10, duk kalma ɗaya kake maimaitawa, mana kai talaka ne a wannan yaren, kai talaka ne, ba mawadaci ba ne. Inda mawadaci kake ba za ka ta maimaita kalma ɗaya ba. An fahimta? Wa ana ala yaminihi wa Khalidun an shimalihi, ina dama da manzon Allah, Khalid kuma yana hagu da manzon Allah. To bayan manzon Allah ya sha, fa qala li, sai manzon Allah ya ce ash-sharbatu lak, ma'ana hadhihi al-marratu min ash-shurbi, wannan karan rabanka ne, wannan ma'ana a kai zaka sha. Ash-sharbatu, sha da za a yi na gaba, laka naka ne, wanda zai sha a nan gaba kai ne. Don me? Don yana me? Dama da manzan Allah. Wannan haƙƙi ne na dama, ba haƙƙin wanda yake zaune gurin ba ne. Saboda daman ne ya samu wannan darajan, ba don mutumin ba. Shi yasa duk wanda ya zauna hannun dama shi ya samu wannan haƙƙin, babba ne, ƙarami ne, mai matsayi ne, mara matsayi ne. Asharbatu lak, naka ne. Fa in shi'ta, amma idan ka so, atharta biha Khalidan, sai ka fifita Khalid an bashi ya sha kafin kai ka sha, amma hakkinka ne. An gane? Manzo Allah ya ce fa in shi'ta atharta biha Khalid, in ka ga dama sai ka fifita Khalid in bashi kafin in baka. Anan manzo Allah kamar ishara yake yi, abin da yafi so shine me Ibn Abbas ya me ya fifita Khalid saboda ya girme shi, amma hakkinsa ne, in ya ga dama sai ya riƙe kayansa. Fa in shi ta'atharta biha Khalidan. Fa qultu, sai Ibn Abbas ya ce, ma kuntu, ban kasance ba, li uthira, in fifita, ala su'urika, akan ragowar da kai zaka bani, ahadan, wani a kaina, abin da ka sha ka rage kuma hakkina ne, to bai dace in fifita wani a kaina an bashi ba, saboda akwai albarka abin da manzon Allah ya sha. To shine zama to shine zai fara sha bayan manzon Allah. Kaga idan ya bari wani ya sha bai kwashe albarkan ba, amma dai ba kamar shine ba, wani ya riga shi ai. Yace ba zan fifita wani a kaina ba. Sai manzon Allah ya tabbatar da shi, ya bar ya bashi, don wannan haƙƙinsa ne. Dama manzon Allah shawara ya bashi, in gaba mai haƙƙi shawara ya rage nashi, ba za ka tirsasa shi ba. Ya yarda ya bayar, to in bai yarda ba haƙƙinsa ne. Sai manzon Allah ya ƙyale shi. Wa irin wannan an samu a hadisai. A wani hadisin cikin Bukhari ya zo, hadisin Sahal bin Sa'ad, an kawo manzon Allah wato kwano ko ƙuriya na ruwa ko madara ya sha, dama da shi wani yaro, kuma hagu da shi dattawa na sahabban manzan Allah. Sai manzan Allah ce, ya kai yaro, a ta'azanu li, a ta'azanu li, shin ka bani izini in baiwa dattawan nan? Sai wani yaro ce, la, ban yadda ba ya Rasulullahi, a bani in sha kayana. Yaro yana da hankali ko? Na wani haƙƙi ne na wanda yake hagu. Mace a ta'azanu, shin za ka bani izini? Kun ga adalci na manzon Allah, hatta yaro ana masa me? Ba a cewa da Allah rabu da shi ba yaro ba ne. In haƙƙinsa ne kace yaro ne ka cuce shi, to ka cuce shi. Ko yaro ne, haƙƙin da musulunci ya bashi ka bashi. Ga dattawa, manzon Allah ne fa sayyidul khalqi, yana neman izini a gurin yaro. To wasu malamai suka ce wannan yaron ma ka ce Ibn Abbas ne. Wasu riwayoyin ba su ambaci kowaye ba. Haka nan a gidansu Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji gidansu Anas, aka ba shi madara ya sha. Hagu da shi sayyidina Abubakar, dama da shi wani bakawai a Arabi. Sai Sayyidina Umar Ya ga cewa akwai alama manzon Allah zai ba wannan bakauyen, sai ya ce an ta Abubakar ya Rasulullahi indak, ka bai wa Abubakar saboda matsayinsa. Sai manzon Allah ya shiru bai ce komai. Fa atahu al-arabi alladhi ala yamini, sai manzon Allah ya mika wannan bakauye talaka, sai ce al-aymana fal-aymana. Idan an sha abu, ka sha abu, zaka mika na damanka, fal-ayman, shi ma na damansa, har zai za a zagaye a zo me a zan a zo kan wanda yake hagu, ko mutum nawa ne. Idan abu ya kare a hanya kuma shikenan ba rabansa ba ne. Al-aymana fal-aymana. Anan ya nemi izinin yaro saboda hakki ne, can kuma ba kauye ne ya bashi, amma bai nemi izininsa ba. To malamai suka ce me yasa ya nemi izinin yaro a nan bai nemi izinin ba kauye ba? Suka ce ba kauye ne, daga kauye ya zo, ba zama zai yi ba, bai san hukunce hukuncen shari'a ba. In an tsaya ana neman izininsa sai ya ci kamar an raina shi ne ko ana masa hana shi hakkinsa ne. To manzo Allah sai ya lura da yanayinsa, bai ma nemi izinin, kace ga kayanka ka sha. An fahimta? Amma Ibn Abbas yana tare da manzon Allah, saboda ko an nemi izininsa babu matsala. To shi yasa kowane yanayi za ka yi tasarrufi ne gurgurdan yadda yanayin kama. Abinda ka yi a nan ya yi kyau, in ka je wani gurin kuma wa'azin suna da za ka yi a birni ko a unguwanku ya yi, in ka je wani kauye irinsa ka yi, ba za ka dawo gida lafiya ba. Ƙwarai kuwa, lura da yanayi, yanayi wanda kake masa magana, waye shi. Amma mu duk kuɗin goro muke yi, kuɗin goro, ka je unguwa ka tsaya, kai ta zafi, kai ta zafi, kai ta zafi, kana musu magana kamar sun san gaskiyar sun take. Wani majahili ne bai san me kake yi ba, bai san ma me kake faɗa ba, yana ta kallon ka ne. Wanda kuma wani malami ne wannan kuma. An fahimta? To lura da wanda kake mu'amala da shi yana da muhimmanci. Sauran minti nawa? Da to amma kai haƙuri, kullum ka san muna cika ka'ida, yau kai mana sadaka. Amma dai ba za mu ƙarasa hadisin gaba daidai, amma dai to shi farawa a baiwa na dama, shi wanda ya shan ne zai ba na dama. Amma ana zaune sai wani ya shigo da abin sha, in ya kawo ya shigo, na daman shi zai ba ko ya zai ba babba daga ciki. Kamar a falo mutane sun suna zaune, ka shigo da kwano wanda za a sha, to na daman ka zaka ba ko babba daga ciki zaka fara ba? Babba daga zaka fara fa. Shi kuma idan ya sha ya zai kuma sai fara dama dama. Haka malamai suka ce. Akwai hadisi da ya zo, ibda'u bil kabir aw bil kaba'ir bil akabiri. Hadisin Ibn Abbas, idan manzon Allah aka shayar da shi ko zai shayar, sai ce ibda'u bil akabiri ko bil kabiri. Duk da cewa hadisin da akwai magana a ciki, wasu malamai suka ce shaz ne, amma malamai suna kafa hujja da wannan cewa in an zo za a fara da babba ne, sannan idan shi babban ya sha sai fara ba na daman shi, na dama kuma sai ba na daman shi, har a duk wannan tsari ne na addinin musulunci, kuma mutunta dama. Manzon Allah sallallahu alaihi duk abin da yake yana girmama dama. To Allah sa mu dace. To za mu tsaya nan, ba za mu samu damar kammala hadisin ba. Idan Allah kai mu sati mai zuwa sai mu in karasa bayani akan hadisin. Abin da muka faɗa ya zama da Allah ba mu ladarsa gaba ɗaya. Abin da muka faɗa zama da kuskure, Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya wasar mana da zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.